Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, basan abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barka da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Waɗanda suka zauna yanzu nan gaban akwatin talabijin ɗinsu, muna cikin shirin Ku Bani Shawara, wanda yake tattaunawa ke tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. A yau maudu'in da muke tattauna shine dangantakar ɗan adam da aljani. Tare da ni a tattauna wannan maudu'i na tare da babban bakonmu Malam Ahmad Musa Abdullah. Malam, muna sake marhabin da kai.
Masha Allah, barakallah.
To an wa masu kallo, nan da ɗan lokaci kaɗan insha Allah za mu buɗe layin saboda kira da neman shawara a cikin wannan shiri. Kafin mu je hutun rabin lokaci, malam, ka ce shaidan yakan tasiri ga mutum karan kansa wajen kwaɗayin ko dukiya ko kuma milki da dai sauransu. Ka yi bayani sosai. To ne hanyoyi ya kamata a ce mutum ya bi saboda ya ga cewa ya kauce ma irin wannan talbis iblis ɗin?
Gaskiya ne. Alkur'ani ya yi magana wurare daban-daban na wulakantarwa da tozartarwa da mai da duniya ba bakin komai ba ga ɗan adam saboda ya samu sauƙin kusanci ga mahaliccin shi. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa: innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ci almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Misalin rayuwar duniya kamar wani abu ne wanda zaka ce irin wato bai shige abin da ake ce ma wato fim ba, majigi. Kawai a yi ruwa daga sama, ƙasa ta karɓa, tsirrai su fito, ƙasa ta yi zabban kyau, gashi nan mutum ya ga abin kamar kada ya wuce, da kuma an waye gari rani ya shigo sai ya kawo ba a yi ba. Shine kwatankwacin rayuwar duniya. Sai ya rihe da cewa kaga dukiya da 'ya'ya ƙawa ce da ado na rayuwar duniya, amma gamawa lafiya shine abu mai kyau. Sayyidina Ali a wata waƙa da ake dangantawa da shi yana cewa almar'u tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha.
Tarku ma fiha.
La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kanat qabla al maut yabniha.
Baniha.
Fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha.
Baniha.
Amwaluna li dhawri miras najma'uha wa duruna li kharabi dahri nabniha.
kharabi dahri nabniha.
Can Yace la tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mautu la shakka yufnina wa yufniha. Kada ka karkata ƙwarai ga rayuwar duniyar nan. Wannan shine babban abin da ya kamata kowane mutum ya sani, cewa ita duniyar nan daru man la dara lahu, gida ce ta mara gida, gidan rudi ne. Ya kamata duk irin kujiba kujibar da adam zai yi, ya yi ƙoƙari kada ya sa kwaɗayi ciki wanda ya wuce iyaka. Ya tsaya saisa saisa, abinda Allah ta'ala ya kawo na halal ai amfani da shi. Kada a sa ƙarya cikin rayuwa. In rayuwa ta zame ƙarya duka, sai a yi ta wahala, kuma sai ya kai mutum ga wani wuri inda yake ba mafita a kanta. Saboda haka da shugabanni da malamai da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da dukkan sunfin mutane, kowa ya yi ƙoƙari ya yi ƙasa da matsayin duniya a cikin zuciyar shi. In yi haka ya samu nasara.
To malam, idan mutum ya ɗan ji wannan abun yana taso masa kwaɗayin abun nan, akwai 'yan askar inda mutum zai ringa yi saboda ya taushe wannan sha'awa ɗin?
Ƙwarai kau, ƙwarai. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce idan mutum ya ji sha'awa ta yi ƙarfi a cikin zuciyar shi, kwaɗayi ya yi ƙarfi a cikin zuciyar shi, shawara mummuna ta yi ƙarfi, ya ce Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an. Duk sadda wani abu ya zo irin wannan mai ƙarfi na son yayi danniya, na son yayi zalunci, yayi ƙoƙari ya ambaci Allah da irin wannan sigar, yana korar shaidan mubasharatan. Shaidan bai son ya ji kalmar tauhidi irin wannan mai ƙarfi. Ce Allahu Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'an. Wato ina nan da Allah dai, ina nan da Allah mahalicci na a cikin zuciyata, kun ba zan hada shi da wani abu a cikin bauta ba. Sai shaidan ya fusata, sai ya daga nan da sai da mai ji sakat.
To muna fatan masu kallo sun rubuta. Tai malam, yanzu muna da sauran guda biyu ko?
Yawwa, sai mu ambace
Ina ganin a faɗe su, matsalan su da maganin su a gurguje.
Ba sharhi sai ambata.
Ba sharhi.
Wato na gaba akwai gaggawa. Khuliqal insanu min ajal sa'urikum ayati fala tasta'jilu. Wato sauri, dan adam ya ga yana ta sauri wani abu. Wato ata'ani min Allah.
Bin abu a hankali daga Allah ne.
Wal ajalatu min
Mina shaitan, kuma duk abin da yake gaggawa ne daga shaitan ne. Saboda haka abin da ke magani, dan adam in ya ji sauri, gaggawa, hamzari ya taso shiga ba, ya san cewa shaitan ya shigo. Wannan shine magani. Da ya tuna shaitan ya shigo, zai sace.
Amma malam, gaggawan a kowane al'amari ko a kowane da ita gaggawan shaidan yake shiga a cikinta?
Eh, to akwai inda Allah ke magana sari'u ila maghfiratin min rabbikum. A wannan gaggawa ce. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. A cikin alkhairi ana iya yin gaggawa, amma ba gaggawa fahisha ba. Hatta cikin aikin alkhairi gaggawa ta zama tana zama fahisha. Ko a cikin aikin alkhairin, to a ga mutum kuma fita'anni, yana bi a hankali a hankali, yana tsarawa, yawwa, ya tsara kuma ya bi a hankali cikin tafiya, cikin sallah, cikin magana, cikin kowace irin mu'amala.
Yana tsara da sauransu.
Ana iya fahimtar wancan na abin da yake cikin natsuwa, wancan na abin da yake cikin gaggawa da rashin natsuwa. Da zara an shiga gaggawa, sai ga natsuwa ta fita.
Bahaushe ma ce gaggawa ta kunun disa.
Ba ta kunu. Haka yake. To wannan shine. Sannan sai kosawa. Kosawa ita ma ba abin ƙwarai bace ba. Mutum yana cikin wani aiki na alkhairi wanda ya sakankance kamin ya shiga aikin, sai da ya sakankance ya shiga, yana cikin aikin ya ji kosawa, ya san cewa aikin shaiɗan ne. Maganin abin, ya tuna kosawa a cikin ayyukan alkhairi aikin shaiɗan ne. Kada ya kosa da iyalan shi, kada ya kosa da 'ya'yan shi, kada ya kosa da mahaifan shi, kada ya kosa da aminan shi. Ya daina sa kosawa tare da mu'amala ta mutane. Ya yi haƙuri a duk inda ya samu kanshi, ya saurari jama'a, ya yi hudda da su yadda ya kamata, ya ba su fuska.
Na'am.
To sai da sauri sauri abinci. Abinci aikin shaɗan ne. Manzon Allah tsira da abinci Allah sabata a gaishe ya ce inna sharra wi'a yamla'uhu adami albatan.
Abincin ko yanayin mu'amala da abincin, malam?
Wato gaba ɗaya abinci shaɗan na amfani da shi.
Ta wace hanya tayyib?
Inda Yawwa, hanyar da zai ci abincin ya wuce kashi 1 bisa ukun cikinsa. Ƙoshi, annabi ya ce mafi wato cika jikarka da kaya baka yi wa Allah laifi ba, cika jikarka da kuɗi baka yi wa Allah laifi ba. Ba sharrin jika da ake cikawa kamar ciki. Da an ci an ƙoshi sai a kama hamma, sai kasala daga ayyukan alkhairi, sai
Sai a shiga matsaloli da yin wasu abubuwa da wasu dace ba.
Sai bacci.
Tai malam, muna da wani akan layi, bari mu karɓe shi kafin mu ci gaba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Barka Muhammad Sani, barka da wuni.
Barka dai, alhamdulillah. Ko malam Yahya ne?
Na.
A to, layinsa ya yanke.
Ya cire.
Na gani idan ya sake samun dama zai sa kira. Na malam, mu ci gaba.
To abinci, manzo Allah tsira da aminci Allah sun taɓa shi ya ce wala ya kafi mu'min luqaymatun aw luqaymatun yuqimna bihi sulf. Shi loma ɗaya ko loma biyu ko ɗan abinci kima bai ishi mutum ba zai ɗaya da ƙashin bayan shi da shi. In ba makawa sai ya ci abinci, to ya kasa cikin uku: thuluthun ta'amun, thuluthun sharabun, thuluthun nafasun.
Usulun littanaffus.
Yawwa. Kashi ɗaya ya sa abinci, kashi ɗaya ya sa abin sha, kashi ɗaya kuma ya numfashi. Saboda haka idan ɗan adam zai zamo yana cin tsiya, to ya zama lu'uba ta shaidan, wani abin wasa shaidan. Akwai wani hadisi can.
Tumanin kafin mu ji hadisi, ina ganin kamar ya dawo.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Sani, kuna lafiya? Harira ce
Lafiya lau wallah, alhamdulillah, an gode Allah.
Masha Allah, ka dawo daga safuri ko?
Eh, alhamdulillah.
Na ji wannan mauludin da kuke tauna, wallahi wannan bayanin yayi kyau wallahi.
To alhamdulillah.
Akan fushin nan da mutane suke.
Daga wace ce, daga ina?
Harira ce daga Madina. Ina yi wa malam fatan alkhairi.
A malama Harira, muna marhabin da ke, alhamdulillah.
Wallahi ina wa malam fatan alkhairi da kai kanka gaba ɗaya gaba
To, Alhamdulillah, mun gode.
Masha Allah. Malama Harira, barakallah.
Wallahi na ce ni ne isa mu 'yan Afirka kamar mun fi wannan fushin, musamman baƙaƙe, wallahi ka a daɗa bayani akai.
Eh, Afirka sun fushi?
Wallahi Afirka sun fi fushi, ba mu da mu'amala mai kyau sosai.
Me yasa? Me yasa, Hajiya Harira?
Wallahi to ai ni kaga a Madina nake, na san jinsi daban-daban ina gani. Wallahi ka ce a daɗa bayani akai, wallahi Allah ya saka muku da
To amin, mun gode, insha Allah malam zai daɗa bayani inda sauran lokaci.
Malam muna yau malam fatan alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Barakallahu fi. Har yanzu muna da wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan, malam Yahya.
Na'am.
Malam Yahya ne daga Libya?
A Malam Hussein daga Najeriya.
To malam Hussein, muna marhabin da kai.
Na'am.
Bismillah malam Hussein.
Na'am.
Ina tambaya ne.
Bismillah.
Ina da iyali ne, ina fama da matsalar ciwo.
Kana fama da wace matsala tare da su?
Na'am. Salamu alaikum.
Muna jin ka Malam Hussein, ka saurare mu ta waya.
Yawa, tambaya ina wa malam tambaya ne.
Bismillah.
Wa. Ya.
To ina ganin layin Malam Hussein yana da matsala, muna ba shi haƙuri. Idan da dama sai ya sake kira. Insha Allah za mu to malam magana da malama Harira da an yi bayani sosai sosai.
An yi bayani gaskiya.
Ina za mu ɗan jinkirta ta, idan da sauran lokaci sai a yi bayani.
Da lokaci sai a yi bayani gaskiya.
Har yanzu dai mutane suna ta shigowa, bari mu ji su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke tare da mu?
Ana magana da Malam Naziru ne daga Niger.
Malam Jamilu?
Naziru, Naziru.
To Malam Naziru, muna rahabin da kai daga Niger.
To masha Allah, tabbaya ta ga malam, wai gaskiya ne aljani yana iya mu'amala da mutum?
Wace irin mu'amala?
Mu'amala haka wacce har aljanin zai umarce shi ko kuma ya hana shi.
Aha. Na'am.
Yawwa, shine tambaya ta ta biyu, kuma gaskiya ne aljani zai iya zuwa ya taɓa kayan mutum haka?
Mhm.
Ka zo ka neme shi ka rasa, a ce wai har aljani ne ya taɓa shi.
Ya taɓa. To za ka ji bayani insha Allah.
Wannan shi ne tambaya da tashi lafiya, Allah saka wa malam da alkhairi.
Amin, amin, mun gode Malam Naziru daga jamhuriyar Nijar, Allah ya saka da alkhairi. Tai malam, mu ƙarasa wannan a gurguje sai mu amsa tambayar Malam Naziru, lokacin yana hararar mu.
Na'am. To a gurguje mun tattauna magana abinci, mu bashi haka. Sai magana bacci.
Eh, yauwa.
Bacci na cikin kayan aikin shaidan.
A malam, kafin mu fita, abinci idan mutum ya cika cikinsa, kaga sha'awa takan taso dai waɗansu abubuwa wanda zai kai ga sa mutum waɗansu abubuwa na saɓo da sauransu wanda ba su halatta ba.
Eh. Yana daga
Kaga kenan hanya ce wadda shaiɗan yake bi saboda ya sa ka cikin abubuwan da
ya sa mutum cikin shiga cikin sha'anin sha'awa da kasala da abubuwa da ka iya tasowa.
Na'am.
Dama can ai ta hanyar abincin in yabi ai abubuwa da yawa zai aiwatar.
Na'am.
Yanayin lokacinmu ne da za mu shigo da abubuwa mu faɗe su shine kawai muke fama da ɗan yanayin lokaci.
Na'am.
Amma banda haka ai kan magana abincin nan akwai maganganu da yawa, ga sunan na ɗan yi ɗan abin nan da za a ɗan
Eh, to malam, eh. To ma ina gani kar a yi mana sobin tai ko mu kasa fita.
mu kasa fita ba, gaskiya ne.
Bari mu duba na gaba mu gani saboda bacci.
To shine bacci ko? Sai bacci. Bacci, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce dan adam idan ya kwanta bacci shedan yakan zo ya yi kulli uku a kan shi. Ya kulli ɗaya a ƙeya, kulli ɗaya a tsakiya, kulli ɗaya a wajen goshi.
Na'am.
Duk kulle kullen na sharri ne. Sannan ƙarshe ya zo cikin karan hancin shi ya